Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'ar ƙasa tamu, ƙasa ƙasa da baki ɗaya. Mune muku fatan alkhairi kamar yadda kuka saba kasancewa da mu wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV. To shine yau ma muka zo muku da wani babban mashahurin laƙani wadda yake na ɗaurin baki. Wannan in dai magana ce akan ɗaurin baki, magana a'a so magana ta ƙara tashi, to magana ta ƙare fa. Fa asbahu zahirin. To da yardar Allah aka samu aka haɗa wannan laƙani, malam, magana ta ƙare. Duk wani kuci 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 sai dai ka ji malam. Da yardar Allah da amincewarsa. Wannan gida namu ne Malam Yankan Wuƙa TV. Idan yau ne farkon zuwanka wannan gida namu, ka danna mana subscribe, like, share, ta yadda da mun ɗora sabon karatu za ka gani, kai ma ka ɗauka ka amfana. Eh, insha Allahu. To shine muka zo muku da wannan babban mashahurin laƙani na ɗaurin baki. Malam, in dai magana ce wani abu, misali tsautsayi ya faru a kanka a gari, ai ta kace na ce akan abin, ana so magana ta zama da tarifi, komai girman, ko girman garin Kano ne, ko girman garin Yamai ne, ko girman garin wannan ne, wa yake wannan garin naku? To dai ko ma wane irin gari ne, to in Allah ya yarda ana so maganan nan ta kwanta, ya zama har abada kar a ƙara tashinta. To wannan shine abin da za a yi. Wannan fa asbahu zahirin, ana samun ƙwai guda 44. Za a rubuta kowanne fa asbahu zahiri. Idan gari ne shi a rubuta annasu annasu da sunan garin a cikin wannan sadin. Shi kenan. In kuma na mutum ɗaya ne, sai a rubuta a jiki gabaki ɗaya. In aka yi hakan, shi kenan, sai a zauna, kowanne ƙwai ƙwaya ɗaya sai a karanta masa Yasin wal Qur'anil Hakim zuwa ƙarshen aya, har zuwa fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, zuwa ƙarshe kenan. Eh, to haka ake kowanne ƙwai a tofa masa a aji guda 44 nan. To idan aka yi hakan, to ana zuwa a raba 44, ka raba ta huɗu, kaga abin da za a samu sha ɗai-ɗai kenan. To yadda aka samu sha ɗai-ɗai ɗin nan, kowanne ƙwai guda 11 za ka siya masa zakara shekararre ja guda ɗaya. Kowanne ƙwai 11, zakara ja ƙwaya ɗaya. To idan aka yi haka, sai ka ɗebi ƙwai guda 11, sai ka je gindin shuri, sai ka tona rami, ka ce, ya Allah, wannan magana da ta tashi a kan wane ko a kaina ake ta kace kace a gari, ya Allah ka rufe maganan nan kamar inda wannan ƙwai baya magana, Allah kar ka sa wani ya ƙara yin magana akan wannan maganar. Ko kuma mutum ɗaya ne, Allah ka sa wani ba zai ƙara yin magana ba akan wannan maganar. Sai ka zube ƙwaunan guda 11 a gindin wannan rami, sai ka binne, sai ka yanka jan zakara akan ramin ƙwaya ɗaya, sai ka dawo. In kuma ka tafi da su ne gaba ɗaya, sai ka tana da wannan jan zakara, sai ka tafi gindin kuka ka tona, shi ma ka ambata kamar inda ka wasafa a wannan na baya, shi ma sai ka binne, shi ma sai ka yanka jan zakara ƙwaya ɗaya kan ramin. Sai ka tafi kuma gidan tururuwa, shi ma sai ka yanka, shi ma sai ka wasafa kamar inda ka wasafa a baya, sai ka yanka wannan jan zakara guda ɗaya kan ramin. Shi kenan, sai ka tafi gindin tsamiya, shi ma ka wasafa kamar inda ka wasafa wa wancan. Ka ga maganar ƙwai guda 44 ya ƙare, sannan zakara ƙwaya huɗu sun ƙare. Sai ka dawo gida. Idan ka dawo gida kuma, sai ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu. Duk bayan Fatiha za ka karanta Yasin ƙafa bakwai. Duk Fatiha Yasin ƙafa bakwai. Kaga an sami Yasin 14. Shikenan, sai ka yi sallama. In ka yi sallama a gurin, sai ka zauna, sai ka yi wuridin Maliki yawmiddin, Maliki yawmiddin, Maliki yawmiddin 11,000. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 11,000. Da yardar Allah da amincewar Allah, Allah ma ya kiyaye, ko kisa ne wannan magana sai dai shari'a, ko daga shari'a kuma a nan dai duniya dai an gama ta. In Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.